Daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin Fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Masu kallon Afirka TV3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Fatawa. Shirin Fatawa na Afirka TV3 da yake zuwa muku a ranakun Lahadi, Talata, Alhamis. Wanda insha Allah a wannan karan za ku ji shugaba da sanarwar ranakun da za a riƙa yin shirin a ciki. Shirin Fatawa na Afirka TV3 ya samu baƙuntar ku gayyatan babban bako Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Sunna wal Jama'a, wanda shi zai amsa muku fatawowi. Ni kuma na Umar Alhaji su ne zan riƙa karanto fatawoyin da kuka turo mu malam. Haka zalika tun daga yanzu za mu buɗe muku lambar waya bayan malam ya gabatar da ɗan takaitaccen nasiha domin ku bugo ku yi tambayoyin ku kai tsaye kuma a ba ku amsa kai tsaye. Bari dai in yi lale marhabin da malam tun daga farko. Akar makalla, barka da zuwa na fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu so malam ya buɗe mana wannan fili da kalma ɗaya ko kalma biyu wanda daga bisani sai mu ci gaba da karatun tambayoyi.
Ai ba za ku mun kaidi ba.
To malam, shikenan. Na'am.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yanwa musulmi, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mar da zamani ina da nasibi akan rayuwar bani Adam. Zamani ina da sababi asara da tabewa akan ayyukan bani Adam. Zamani ina da sababi da rabo
Na'am.
da sa'ada duniya da lahira, amfani da mutum ya yi da zamaninsa.
Na'am.
Shi sa mafi yawa Allah yake ransa da zamani, ika ransa da zamani, saboda bani Adam ka cika rayuwansa a cikin zamani ne, awanni ne, watanni ne, shekaru ne, zamani ne.
Na'am.
Shi sa Allah na yawan rantsuwa zamani daidai da cikin da za ma bani Adam har a zo haife shi, da ranar da za a sa shi a kabari,
Na'am.
an kaddara shi ne da abubuwan da zai yi a ciki.
Na'am.
Kuma Allah ya canja zamanin wanda don haka a fa'idantu a ciki.
Na'am.
Muna cikin zamanin sanyi wanda dare ya fi yawa fiye da rana.
Na'am malam.
Salihin mutane, mutanen kirki, mutanen da suke tunawa bacci na gabansu shine kabri, wanda mutum an kwanta da shi ko juyewa ba zai iya ba, zai shekara 1000 na kwance ba zai iya canjawa ba, ba farkawa, ina gabanmu. To shi an rage bacci na nan duniya. Shi sa hikima musulunci lokacin da daɗi bacci ke da daɗi, sha ce da kai a salatu khair minan nawm,
Na'am. Na'am malam.
ka tashi sallah ya fi bacci a rayuwanka a nan duniya, rayuwanka a lahira.
Na'am.
Ina masalihin mutane, bayi Allah maza da mata, a amfani da wannan zamanin. Wasu suna ganin daren arha, sha ta bata lokaci da kallace-kallace da abin da bai dace ba, da raya baccin ba, da raya daren baki ɗaya da kallon bol da fina-finai, kuma a waye gari ranan ba yawa, kuma ba dama sami yin bacci gamsheshe.
Na'am. Haka ne. Haka ne malam.
Ina mai amfani da wannan daren Bayan an biya bukatu, a yi bacci da wuri don a sami kiyamun laili. Wanda kiyamun laili, sallan dare, siffa ne da mutanen kirki, siffa ne da annabawa, siffa ne da salihan mutane, siffa ne wanda muke suke buƙata su hadu da Allah lafiya.
Na'am.
Shi sa sallan dare shi ke koya mutum ikhlasi, yi aiki don Allah a cikin duhu. Ka saya kana gaya wa Allah bukatunka. Ga dare da mutum ya tashi ƙarfe 3 yanzu, ƙarfe 4, 4:30, tun wannan lokacin ma alfagir bai keto ba.
Mm.
Hadisi ya tabbata, ummana na Aishatu ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ikan sai a dare wanda in kana jin kukan kirjinsa, kukan da yake yi kamar tukunya ne yake kan wuta yake ta farfasa. Me annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake buƙata?
Mm.
Ƙauna ne Allah yana son sa, yarda ne Allah ya yarda da shi. Amma abin da yake cewa, afala akuna abdan shakuran, duk abin da Allah ya mun, shi ba zan kasance in gode masa ba.
Mm.
To mu bam san ko ina muke ba, yardan ma bam samu ba tuku. Ta kaka zama yi bacci kamar arnan da waɗannan darare masu albarka, mu raya su da kulle-kullen ficina, mu raya su da fasadi, da rana kuma muna tabbaci ba mu shuka alheri ba.
Allah ya kyauta.
Waɗannan dararen al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koyi kiyamul laila a ciki, wanda Qur'ani na faɗa, inna nashi'atal laili ashaddu wata wa aqwa mukila.
Mm.
Ko ba haka ba ne malam?
Mm. Haka ne, hiya ashaddu wa aqwamu qila.
Dare shi ke sa mutum tsayuwansa ya samu tabbatattun tsayewa, wanda lokacin sa zuciyarsa farak, zuciyarsa abu ɗaya ke fuskantar ubangijinsa da ihilasi, da mutum ke karansa, ke kukansa wajen ubangijinsa gurgudu abin da Allah ya hora maka.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Fatiha ka karanta, ka kare kul huwallahu, ka yi ruku'i, ka yi sujada. Kasratu sujud ina sababa mutum shiga aljanna.
Allahu akbar.
Ba ka haddace Qur'ani ba, akwai wayoyi yanzu koyi Qur'ani a ciki. Ka karanta fatiha, ka buɗe ka ta karantawa.
Na'am.
In baka iyawa ba, ka gama fatiha ka karanta kul huwallahu da kul a'udhu birabbil falak, surori ne masu girma, ka kara ka yawan yin sujada.
Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
wani sahabi ya ce tambaye ni, an kawo kuyangu da dukiya ganima.
Na'am.
Shi sahabi ina ma manzo Allah hidima da yawa.
Mm.
Bayan gama cin suhur tare da shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tambaye ni me kake so? Ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bana son komai, shi dai zamana ga kai ga ni a cikin aljanna tare.
Aljanna. Allahu akbar.
Wajen aljanna manzo Allah ba kowane dan adam ne wanda wasu uwansa ta haife shi samu wannan wurin. Ba zai yiwu ba.
Na'am.
Aljanna Firdaus ba kowa ba ne.
Mm.
Irin manzo Allah ba kowa ba ne.
Gaskiya ne.
Tayyib ya ce ina son ni da kai dai mu zama aljanna ɗaya. Shi manzo Allah ya ce shi ba ka buƙata komai, saboda wannan sahabin fakiri ne.
Allah sarki.
An kawo ganima Malam Umar, an kawo kuyanga, an kawo wani arziki, shin ba za ka nema ba?
Mm. Na'am malam. Mm. Mm.
Ya ce ni a ba su a haɗa ma baki ɗaya.
Annabi yana so in ya tambaya sai a bashi a cikin wannan arzikin. Na'am.
Ya ce wai ina so ne Allah ya haɗa ni a ciki da kai da Firdaus.
Murafaka. Na'am. Mm.
Ya ce an ala kasrati sujud, ka taimake ni da yawan yin sujada.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda mutum da ya tashi da dare bai haddace Qur'an ba, ya karanta Fatiha, ya doki kul huwallahu, ya ruku, ita sujada, zai sa shi a cikin waɗannan mutane.
Na'am malam. Mm. Mm. Na'am malam. Allahu akbar. Ya shiga cikin masu ƙiyamul layl.
Kasratu sujud.
Mm.
Kowane raka biyu kana da sujada huɗu.
Mm.
Shi ka ta yi gwargwado ma sha'a, shi ka ga Allah ya yarda da kai.
Gaskiya ne.
Jama'a, dare ne mai albarka. Mu rage duhun dare ya A nan domin mana aske a cikin kabari. Kar mu yi bacci mu manta da lahira kuma mu tashi a banza a cikin kabari. Allah yana canja zamani ne. Akwai zamanin zai zo kuma dare ba yawa.
Na'am.
Kafi ka kwanta an waye gari ba za ka samu wani gara basan ba.
Mm. Gaskiya ne.
Lokaci ne wanda mutum zai gane da ubangijinsa.
Mm.
Mutum zai gaya ubangijinsa bukatunsa.
Na'am.
Domin dare ya riga ya kai rabi.
Mm.
Sulusun dare, kaso ɗaya daga cikin kaso biyu. Shi Allah ya tambayi bayansa, ina ne wanda suke, ina wanda suke neman yardan Allah, ina ne masu laifi suke neman Allah ya karɓi tubansu, ina ne masu buƙata suke.
Mm. Na'am. Mm.
Ina bayan Allah su farka da ƙarfe 3, ƙarfe 2 su tashi ko a zaune
Mm.
su saya su yi sallah. Don sallan dare ba za ka iya sayawa ba, ka zauna ka iya gurgudu.
Mm.
Bayan ka yi aswaki, ka yi alwala, ka gane da Ubangijinka.
Mm. Na'am.
Wannan shine Allah yake ce a cikin Qur'ani, wallazina amanu wa amilus salihat lanudkhilannahum fi salihin. Kafin ka zama mutum nagari, shi an tabbatar da imaninka kuma ka aiki nagari.
Na gani, na'am malam.
Aiki nagari shine kiyamu laili da roƙon Allah da addu'o'i wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwal ibada.
Na'am malam. Na'am. Mm. Mm.
Yayin da goshinka yana kasa a cikin kiyamu laili, ka gaya wa Allah bukatunka.
Mm. Na'am malam.
Wannan shine alheri a gare ka.
To masha Allah.
Muna fata Allah ya sa mu daga cikin masu kiyam laili komai kankantarsa.
Amin. Amin.
Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am malam. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alheri malam.
Na'am.
Yan uwa masu kallo, daga nan za mu buɗe muku layi domin shigowa ku fara turo tambayoyinku ta wayar tarho. Haka zalika kafin mu ji kiran ku za mu fara karanto rubutattun tambayoyi da aka aiko mana domin malam ya ba mu amsa akan shi. Lambobin namu dai sanannu ne, za su wuce muku a jikin akwatin talabijin. Kana sai ku ɗauka ga wanda suke da lambobin kuma suna iya fara gwadawa tun yanzu. Akarmakallah, bari mu shigo fagen fatawan namu inda za mu fara da fatawan mai cewa, malam, ina da mata guda biyu kuma dukkaninsu ba sa son aihuwa, sannan sun zagaye suna shan maganin hana aihuwa ba tare da na sani ba, sannan ba wadda ta yi shawara da ni a cikinsu. Daga baya na zo na sani, abin ya dame ni sosai. Malam, yaya hukuncin ci gaba da zama da wa'annan mata bayan ba sa son aihuwa? Sannan masu kallo, ga lambar nan tana wucewa ƙasan akwatin talabijin, dukkaninsu guda biyu za ku iya ɗauka ku bugo domin shigowa cikin shirin kuma ku samu amsoshin tambayoyinku babu nawa kamar yadda kuka ji a taken shirin. A karmakalla, mu shiga fagen amsa.
Wannan bawan Allah muna ba shi hankuri.
Na'am malam.
Sun yi kuskure, matan sun yi kuskure,
Mm.
kuma ba san tarbiya gidansu ba.
Gaskiya ne.
Mace saliha
Mm. Na'am malam.
tana so ta samu 'ya'ya da za su mata addu'a lokacin da an birne ta.
Mm.
Ganima, rabo, aure shine 'ya'ya.
Na'am. Mm.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. To malam, mun fara samun waya, a bari mu amsa sai mu zo mu ɗora.
To
Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa, wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa? To da alama wannan waya daga shigowarta ta katse, da fatan mai ita ba zai yi ƙasa a gwiwa ba ko ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen sake shigowa cikin shirin. Akarmakallahu, kana karanta mana cewa babban ganima da ake samu a aure shine aihuwa.
rabo da shine aure, haihuwa.
Na'am.
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa man ragaba an sunnati falaysa minni.
Mm.
Manzo Allah ba kowane aikin sunna bai kawo wannan jumlan ba.
Mm.
Kowane sunna da matsayinsa, amma da ya kwadaita da al'ummansa akan aure shi ya kawo wannan jumla.
Mm. Na'am.
Wa man ragaba an sunnati, wanda ya ki sunna ta falaysa minni, ba tare da ni.
Falaysa min. Na'am, afwan.
Kuma ya fada sababin haihuwa cewa ku haihu domin na sanya alfahari da ku ranar tashin kiyama.
Mm. Mm. Inni mukathirun bikum. Na'am.
In mace an kawo ki a wajen aure,
Mm.
hakkinki da hakkin miji a hadu suke a wajen samun 'ya'ya.
Na'am.
Ba dalilin da zaki doki dokan da kanki kai kadai, doka hannunki ba ki san da mijinki bi.
Mm. Na'am. To malam, mun ƙara samun wata waya, in muka amsa za mu dawo.
Na'am.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
To har yanzu dai ita ma wannan waya ta katse.
Ba dalilin da mace ta doki doka annun su doki su hada kai suna shan magunguna kuma ba tare da saninsa ba, an cuce shi.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda shi yana da haƙƙi, kuma yana so ya bari zuriya, yana son ya mutu a masa addu'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai.
Tsarin iyali ba laifi ba ne.
Mm.
Mace ta haihu ta yi shekara 2, shekara 1 ta haihu ba laifi.
Mm.
Ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani na sauka akwai tazarar haihuwa, ba wanda ya hana.
Na'am. Ba wanda ya hana, ƙwarai.
Amma ku doki doka hannunku miji bai sani ba, wannan ai kuskure.
Mm. Mm. Na'am.
Amma wannan abun bai nuna cewa ko rabu auren ya rabu kenan.
Mm. Bai lalace ba nan.
To amma kafa masa doka da shaidu da iyaye cewa haihuwa kake so.
Mm. Na'am. Mm.
Mace da tana ganin ba za ta haihu ba, madalla shi a rabu ta je ta samu wanda zai daidai da ita.
Na'am. To mallam, har yanzu mun sake samun waya, bari mu amsa. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ayuba Ibrahim daga Abuja, Najeriya.
To Mallam Ayubu, wace tambaya za ka yi wa malam?
Masha Allah, ina yau malam barka da zuwa. Sannan a
Salamu alaikum.
Yawwa, malam yana amsa.
gurguje tambayar da nake so in yi malam shine me hukuncin malam misali mutumin da yake yin wani laifi na wanda shari'a ta hana.
Mm.
To bayan ya tuba kuma sai bayan wani lokaci sai shaiɗan ya kuma rinjayarsa, sai ya koma wannan laifin da yake yi.
Mm.
Sai ya kuma tuba, sai kuma wani lokacin sai shaiɗan ya kuma rinjayarsa ya kuma komawa wannan zunubin.
Mm. Mm. Kamar yana wasa da tuban, ya tuba ya dawo, ya tuba ya dawo.
To me hukuncin yau ya tuba, bayan ya tuba kuma sai ya koma.
Mm.
To me hukuncin wannan?
To yayi, insha Allahu zaka ji nasiha kuma zaka ji bayani daga wajen malam. Allah ya saka da alheri, a gaida mutanen Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. To akar makallahu, ina jin mu karasa wancan dan har ka kawo mai jawabin cewa shi wanda matan suke wannan abun ba a hana su tsarin aihuwa amma su zauna su yi shawara, idan sun ki kuma a gargaɗe su har a haɗa su da iyayensu.
A samu iyaye su in sun ci sannan tunda shi na son yaya, su ba sa son yaya, sha rabu.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Saboda auren samara auren natija auren amfanin gonan shine yaya.
Mm. Shi ne 'ya'yan. Allah ya saka da alheri. To kai tsaye malam, ina ganin za mu koma tambayar da ta shigo mana a waya, shi cewa yake meye hukuncin wanda yake aiki na zunubi sai bayan ya tuba ya ɗauki lokaci kuma sai ya sake koma ma wannan aikin, bayan ya tuba kuma shaidan ya sake ribatar shi. Menene hukuncin haka, ko kuma wanne jawabi malam zai yi akan wannan tambaya?
Bai doki sharcin tuban ba ne. Tuba yana da sharcinsa.
Mm. Na'am malam.
Shine nadama alama fata.
Mm.
Shi ka yi nadama abin da ya wuce. In ka yi nadama ba za ka sake komawa ba. Me yasa na yi kaza?
Mm. Na'am.
Me yasa na yi kaza?
Mm.
Da ni fagiri ne, fasiki ne.
Mm.
Ina bin mata mutane.
Mm.
Ina sata kwaji mutane.
Mm.
Ina yi da mutane. Mai namima ne, mai hasada ne, mai girman kai ne. Na daina. To in ka riga ka yi nadama da wuya ka koma.
Mm.
Amma tuban kyanwa
Mm.
abun bai shiga zuciyanka ba, ya za ka yi?
Mm.
Annadamu alama fata shine shircin tuba.
Mm. Na'am.
Shi ka gan cewa lalle ka guji, ka yi nadama, me yasa don me na yi yan kaza?
Mm. Mm. Na'am.
Shi baka dama ka guji abu.
Mm.
Saboda kokawa kake yi da Iblis, musamman abin da ya shafi fasikanci, zina ko kariya ko abubuwan da ya shafi wani.
Ƙwarai. Yana ƙoƙarin jefa ka. Mm. Mm. Na'am. To malam, mun sake samu wata, in muka dawo za mu ɗora.
Na'am,
Assalamu alaikum, wa muke tare da kuma daga wace ƙasa?
Eh, ana tare da Suleiman daga Najeriya, Gombe, daga Najeriya Gombe.
Malam Suleiman daga Najeriya, mecece tambayar ka?
Eh, tambaya na shi ne dama na ce ina yau malam barka da zuwa. Ina kuma tambaya na shi ne. Hello?
Ina jin ka.
muna jin ka.
Kana tambaya shin
Yau na ce kamar irin harkan da ake na POS, na harkan POS, POS na banki, irin kamar mutum ka je ka wurin da babu banki a wurin.
a abin da za ka yi, Malam Suleiman, baka shawara ka ji mu ta waya kamar muna waya da kai, sannan ka rage sautin akwatin TV. Ci gaba.
To kai wayarka tana transfer. Sai ka mai transfer na naira kamar 100,000. So in za ka karɓi 100,000 kuma sai ka ba shi cajin ta naira 1,000. Shi nake so mun ƙarin bayani game da wannan, ya halatta?
Bashi ne na kuɗi hannu ko kuma abin ya haɗa da account, transfer na account?
Eh, da akawun ne.
Account ne.
Wurin babu banki. In kana buƙatar kuɗi, kamar ni ne nake buƙatar kuɗi, akwai wanda ake musu transfer, in ka musu transfer ɗin 100,000 za ka ba su 100,000 da 1,000 su baka cash 100,000 don wurin ba banki.
Kai kana son ya baka kuɗi hannu naira. Ya haƙuri a Malam Suleiman, ɗazu ban ji ka sosai ba.
Eh.
Mutum ne kake son ya baka 100,000 a hannu, Kai kuma ka tura mai 100,000 a account, amma sai dai ka tura mai 101,000?
Yawwa, yawwa, sai ban account number sai in tura masa 100,000 da 1,000.
To na fahimta. Za mu samu malam wannan tambaya insha Allahu, za ka ji a ƙarin bayani insha Allahu.
Eh, na gode, Allah ya saka da alheri.
To yayi, mun gode.
Abin da nake gaya ma malam shine tuba yana da shirci yanda ake so.
Na'am malam. Ga wancan mai tuba. Mm. Mm.
Shi sama Kur'ani ya zai tabbatar da a cikin ayan Kur'ani ne malamai suka doki wannan shi.
Mm.
Mai ahlari ke cewa nadama alama fata, ka yi nadama abin da ya wuce.
Mm.
Mutum ya yi nadama da abu, ya ga abun bashi da kyau kenan.
Mm.
Wani ya to an la ya uda ila zambi, kuma ya kudurta ce ba zai sake komawa ba.
Na'am.
Shi ga tuban ya kammala.
Mm.
To in ka yi wannan kuma ka guji wuraren da ake yi.
Alhamdulillah, ƙwarai tabbas.
Wannan ina da muhimmanci ƙwarai.
Mm.
In kai mai neman mata ne, to kana da abokanin da kuke neman tare.
Mm.
In kai mai shan ƙwaya ne, kana da mai shan ƙwaya, kana da abokanai masu shan ƙwaya.
Na'am.
In kai mai yawon tsiya ne
Mm.
na sata dukiya mutane, to ka guji duk abokanan da suke yi wannan.
Na'am. Suke ja. To malam, mun sake samun waya.
In ka yi haka to za ka daina.
Na'am, mun sake samun waya, mana haƙuri mu amsa. To ina ganin kamar wayan mata katse tun kafin mu fara amsa ta.
To
Malam kace idan mutum ya nisanci inda ake sabon Allah ko abokanan da suke sa yana yi, to hakan zai ba shi sauƙi.
ake yi. To shi fasa soki.
Na'am.
Wannan shine daidai.
Na'am.
Shi sa Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah taubata nasuha.
Mm.
Shi da ya kawo shirci.
Mm. Na'am.
Tuba za a iya yi amma taubata nasuha.
Mm.
Tuban da za a yi shi dan zacin Allah, a yi shi da sakyawar niyya.
Na'am. Mm.
Shi Allah Hakim ne. In ka yi tuba yau kana yi gobe jibi ka yi, Allah zai karɓa.
Allahu akbar.
Ka yi tuba su dubu, ka yi laifi su dubu, Allah zai karɓa.
Mm.
Amma in kana wasa da tuban, shi mutu ya zo ka yi tuban jiya yau ka sake koma, Allah ya damka ka.
Har mutuwa yanzu, na'am. Mm.
To duk abin da ka yi da shi mai maka kama ka kai.
Kaico. Mm.
Shi ne shirshin in ya kama ka kan laifin, to duk bayan shi an tambaye ka.
Mm. Mm. Wai, wai, wai.
Wannan shi ne.
Mm.
Mutum ne ke zina,
Na'am malam.
ya yi shekara 10 ya daina, shi daga baya ya fara yi kuma shi Allah ya kama shi.
Mm.
Wancan shekara 10 da aka bar shi masa, shan doko shi yi lissafi da shi.
Mm. Ya rushe. Wai.
To Allah yana kama mutum ne abin da yake a kai.
Mm. Mm.
Amma da ka yi tuban, ka yi shekara 100 ma kana yi, to yubaddilu Allahu sayyi'ati hasana.
Na'am. Mm. Sayyi'ati hasanat.
Miyagun aiki masha madishi alheri. In an same ka kana tuban kenan, kana nadama lama fata, to sha ne sauraren ka.
Mm. Na'am.
Saboda ka yi guji wuraren da ake tuba kuma ya koma.
Da ake yin. Na'am.
Shetan bai ƙyale mu ko ya ka kai,
Gaskiya ne. Mm.
musamman dukiya da mace da shaye-shaye da wuraren sabon Allah, ka nisance wurin da yake.
Mm. Mm. Na'am malam. Gaskiya ne malam.
Sai ga Allah ya tosa mu.
Sai ya musanya abokanan da salihan mutane, mutanen kirki, ya riƙa zama kusa da malamai don su riƙa tunatar da shi Allah.
Wayo, shine daidai mutanen kirki. She su canja rayuwanka.
Gaskiya ne.
Shetan baya bari mutum komai iliminka.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri. Malam Suleiman, tambayan Malam Suleiman daga tarayyar Najeriya, duk da na riƙa jinta tana yanke mun, har yanzu dai mun sake samun waya, in mun dawo sai mu haɗa tambayoyin guda biyu. Assalamu alaikum. Barka da zuwa Africa TV.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Daga Hassan ne daga Najeriya.
To Malam Hassan, mecece tambayar ka?
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Abinda Hassan zai yi shine ya ji mu ta wayar tarho. Idan ya tsaya sai ya ji muryar mu ta TV, za ta daɗe bata je mishi ba, sannan ba za mu fahimci juna da shi ba.
Wa alaikum. Hassan ne daga Najeriya. Tambaya ta ce nake so malam ya min bayani akan mutum ne akwai da yawa daga mutane suna yin sujjada ta ƙarshe suna tsawaita ta, me ingancin haka?
Tsawaita sujjada ko da liman ya ɗago su ba za su ɗago da wuri ba.
To, kana ji na? Tambaya ne, mutane ne za su bar
Ina jin ka.
Kar ka kafirce tambayan ka.
sujjadar ƙarshe su tsawaita ta.
Na'am. To yayi, za a amsa maka tambayan.
Suna tsawaita ta.
Za a amsa maka tambayar Malam Hassan. Za a amsa ta insha Allah. Yayi kyau. To sai mun sake saurara da kai a wani shirin ko na fatawa ko kuma cikin shirye-shiryen mu na Africa TV 3. Malam, tambayar Malam Sulaiman yana magana ne kan cewa mutum ne zai tambayi abokin shi cewa ya ba shi kuɗi a hannu, shi kuma yana da kuɗi zai same shi a account. Bai yi magana cewa masu sana'ar transfer ba, cewa za ka aika mun kuɗi ƙasa kaza ko za ka aika mun kuɗi account kaza. A'a, shi kuɗi yake nema a hannu, shi wannan yana da a hannu, wannan kuma sai a account yake da. Me na account ɗin in zai ba da a bashi kuɗi a hannu sai ya ce idan 100,000 zai ba da a hannu sai ya ce to a sa mai 100,000 da 1,000.
Wannan shine riba.
To fa, na'am malam.
Wannan shine ainihin riba. Yanzu abin da shaitan yake wasa da mu yanzu
Na'am.
shine ana kuruwan Iblis cewa akwai ayyukan da ake yi.
Na'am. To malam, har yanzu dai ana cewa wani bawan Allah ko wata sun shigo a waya.
To bismillah.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Na lafiya.
Lafiya kalau malami, wane ne kuma daga wace ƙasa?
Ina yi wa malam barka da zuwa. Sana son ne daga Gashe Yobe State, Nigeria.
Daga Yobe State. To malam yana amsawa, mecece tambayar ka?
Ina yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum, alhamdulillah.
Wa alaikum salam.
Har yanzu dai shawarar da za mu ba malamin nan Babade ko Kanurin Yobe shine ya yi ƙoƙarin jin mu ta wayar tarho ba ta akwatin TV ba. In ya ji mu ta akwatin TV sai magana ta riƙa latti. Bismillah.
Hello. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To ina jin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Mai bugo waya baya jin mu, za mu ba shi haƙuri mu aje wayar shi ya sake bugowa. In aka yi sa'a kuma network zai yi kyau sai ya ji mu.
Ina jin malam.
To faddal.
Yawwa. Ina wa malam barka.
Kana jin mu? To ina ganin dai za mu ba mai wannan waya haƙuri, insha Allah wani lokaci sai ya sake gwadawa. A akar makallahu, ga wannan tambayar kace shedan kamar yana mana wasa da hankali wajen
Ina wasa ne. Kuɗi ba ta haihuwa kuɗi a cikin addinin musulunci.
Na'am.
Yayin da ya ba da kuɗin, bashi ya bayar ko rance ko canji ne, ba zai fita cikin wannan harka guda biyun ba.
Ƙwarai.
Yayin da dan wanka ya ce ka bashi kuɗi zuba maka account, ima rance ne, ima bashi ne, ima canji ne, dukkan su shari'a hana ka kara ko ka rage a ciki.
Sosai. Na'am.
Wannan shine ainihin riba. Kudi ba ta durkusa ta haifi kuɗi abadan.
Ta haifi kuɗi, na'am. Na'am. Sai dai malam in wahala ya kuma ka bashi haƙƙin shi na yin aiki.
Zancen wahala daban.
Na'am.
Ban ai wannan wahala abin da bankuna riba suke yi kenan. Wace wahala?
Na'am.
Kur'ani ne ke faɗa a tun zamanin manzana sallallahu alaihi za a ci bashi, ya ce a rubuta.
Ƙwarai.
Ba faɗa cewa ga cikin kuɗin na a rage a ba mai rubutun ba. Ba faɗa ba.
Na'am. Har cewa aka yi ma wala ya aba katibun ay yaktuba kama allamahu Allah falyaktub.
An ce ji tsoro Allah,
Amma ba a ce mai eh ƙwarai.
faryaktu umarni ma ke bashi, kuma ji tsoron Allah ya adalci, ba ce a biya shi ba. Don ka karɓi kuɗi, kuɗin zan zo aje shi a bankin nan shine zai san kara 1,000 ko rage wannan 1,000. Wani iskanci ma ke yanzu.
Na'am malam.
Na yi amfani da wannan lafzin ne don su ji tsoron Allah.
Gaskiya ne malam.
In wata ya kai yanzu a ce mutum je karɓi kuɗin sa albashi, shi na ganin bata lokaci, shi wani na zaune, shi ba shi kuɗin, shi ka ba shi accountinsa ya je ya zuba ma account, shi rage kuɗi na ciki saboda shi ya masu canji fa aka yi ko bashi aka yi. Masu albashi wanda ya albashin su ba yawa, an ce an yi albashi, maimako ya daure ya bi layi karɓi kuɗin, shi ba shi da hankuri, shi karɓa annu wani da yake da kuɗi bayar, shi kuma ya je tuba a cikin banki ya rage masa cewa wahalan da ya yi ne.
Na'am. Na'am. To malam mun sake samun waya, afwan akramakallah. Assalamu alaikum.
Na wannan
Barka da zuwa Africa TV.
Barka dai.
To wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa a gurguje?
Hassan ne daga Borno, Najeriya.
To Alan Gubro Malam Hassan daga Borno, ka shigo ɗazu muka kasa jinka ko kuma wani ne daban?
Eh, ni ne din, ba ku ji ni sosai ba, daman tambayoyin kamar guda biyu ne.
Eh to ba matsala, yanzu ka yi magana Malam Hassan, muna jinka.
Haka. Haka. Barka dai.
Muna jinka Alan Gubro Hassan.
Hassan ne daga Borno, Najeriya.
Abin da yasa kake jin muryoyin guda biyu, ina ganin Alan Gubro Hassan kana jin mu ta TV, kana jin mu ta waya.
Ni ne ɗin kun ji tambayar ta guda ɗaya ɗaya ce kuma ban karasa ba kuma sai wayan ta kafe.
Ka yi ƙoƙarin jin mu ta waya kaɗai, kar ka ji muryar mu ta TV.
Haka.
Idan kana jin muryar mu TV zaka ji maganganun biyu kafin ɗaya ta zo ɗaya ta zo.
To shi kenan. Barka dai. Daman tambayar ta ce mutane ne suke yawan kamar za su shiga masallaci, za su na kafin limami ya shigo za su yi ta ihu sahu sahu. Shi ne nake so malam ya ɗan yi mana bayani akan haka.
Na'am, kafin liman ya shigo za su fara cewa sahu sahu. To,
Eh, sahu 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 suna yin haka.
kuma ba ladanai ba ne wa'annan mutanen.
Shi ne nake so ya Kuma ba ladanai ba ne, haka ne.
Ba matsala, insha Allah zaka ji bayani a wajen malam, zaka ji bayani a wajen malam.
To shi kenan Allah.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Malam, har yanzu dai ana mana bayani akan tambayan nan ta batun kuɗi, cewa a cikin malalacewan mutane mutum ne albashinsa aka sa mai, maimakon ya je ya bi layin ATM ya cire, amma sai ya ƙara kamar sai da kuɗin ma yayi.
Eh, sai da kuɗin, saboda wani yana zaune zali musamman kawai ya zai ringa ba da kuɗin kuma ya je ya cire account sai ya rage masa kuɗin. Wannan shine riba.
Gaskiya ne.
Shi ya ringa makalawa cewa wahalan da ya yi. Me wahalan da ya yi? Ba mangana ba ne wannan. Shi san da ce man yuqridullah qarda hasana.
Mm.
Saboda shi rance ko bashi akwai nau'i na tausayawa ciki.
Mm. Gaskiya ne. Haka ne malam.
Ba dalilin da zaka ringa gabza ma dan wanka kuɗi a ciki.
Mm.
Wannan haram ne wannan kuɗin.
Na'am.
Duk inda aka ce ba daidai ba ne jama'a.
Mm.
Haram ne wannan kuɗin da ake kara ko rage wanda ake yi.
Na'am malam.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. Sai malam tambayan wannan bawan Allah daga jihar Yobe yake cewa akan samu wasu mutane suna tsawaita sujadar ƙarshe a sallah. In ma suna sallah da liman har liman zai taso, amma su suna can a cikin sujada ba su bi sun taso ba. Yana son malam ya ƙarin jawabi akan.
Jahilci ne. In ka duba ji Abu Huraira, sallah manzana sallallahu alaihi wasallam gurgudun ruku ga gudun sujada gurgudun komai daidaituwa yake yi.
Mm. Na'am. Na'am. Ba a barin wani ya fi wani.
Eh, baro yi wannan ba yi wannan.
Mm.
Daidai yadda kake.
Na'am.
Ba dalilin zai ƙarshen ka ga wani jahilci lokacin ƙarshen sau ƙarshen sujada ta daidaiwa fiye da sauran.
Mm.
Ya saba ji Abu Huraira wanda manzana sallallahu alaihi wasallam ju'ila imam li yutamma bi.
Haka ne. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
An sanya limam da ku koyi da shi. In yayi ruku'i ku yi ruku'i, in yayi sujada ku yi sujada. Daidai wa daida.
Na'am.
Amma ƙarshe mu ce ta daidai ƙarshen sujada. An so ya addu'a cikin sujada kai gurgudun da wanda na ɗaya da na biyun daidai suke.
Na'am.
Amma kada zama na ƙarshen ya fi na ɗayan, ba wanda ya saka wannan.
Mm. Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri. Malam, sai tambayar makocin shi Malam Hassan daga jihar Borno yake cewa akar makalla idan liman ya doso masallaci sai mutanen masallacin su fara cewa sahu sahu a tashi, ma'ana a shirya a shiga sahu. Yana son malam ya ƙarin bayani akan wannan al'amari.
Inda izinin liman ne, izinin liman ya saba da wani ba laifi.
Idan shi ya ce musu su yi izini.
Eh, inda na zo kafin zo, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna hange shi daga nisa, sha fara gyara sahu kafin zo.
Mm.
Hadisi ya tabbata Buhari kan wannan.
Mm. Na'am.
Shi da Allahumma in liman bai sani ba i fara la'allan ya zo yana da wani abun da zai yi kafin haru, kaga an yi sahun kafin sa.
Mm. Na'am. Eh, gaskiya ne. Shi malam kamar
Eh, amma dai ya yarda cewa yana zuwa sallah ya ba da wannan izinin, to kafin a zuwa ce sahu a daidai sahu ba laifi ba ne.
Eh. Na'am. Malam, al'adar na fito a yankin nashi, al'adar yankin yanda ake yi idan an ji motsin liman mutanen masallaci kawar mutum huɗu biyar a tare za su riƙa cewa sahu sahu ba na'am.
E, shi ne na ce koma menene ne, in dai har liman ya zo kawai sallah zai fara ba laifi.
Eh, ba matsala in dai liman sallah zai fara, na'am, to ba laifi. Allah ya saka da alheri. To malam, sai mu koma ga tambayoyin da aka turo mana. A mai tambaya ta gaba tana cewa akar makallahu ana cewa idan mutum ya mutu ana mishi kuka za a mai azaba da wannan kukan. To malam, ko dan aljanna ne in ya mutu ana mishi kuka sai an mai azaba?
Wa ya ce dan aljanna ba masa azaba? Aljanna hawa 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 ne.
Na'am malam.
Aljanna hawa hawa ne akan makallahu.
Na'am. Na'am.
Akwai wanda zai shiga aljanna kan a tsaye ba za masa azaba ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba abin da ya yi za a shiga da shi aljanna. Akwai wanda zai shiga aljanna amma shi an taba shi a wuta.
Haka ne malam. Ƙwarai.
Saboda aka shiga aljanna ba kan sai ba kowanne zai sa sabiquna al-awwalun ba.
Na'am.
Akwai wanda tun daga sashi a kabari ya fara ni'ima kenan har shiga aljanna.
Allahu akbar.
Wani kuma ba zai yi ba shi dai ƙarshe za a sa shi aljanna.
Na'am.
Wani kuma shan fito da shi a cikin wuta sha sa shi aljanna. Saboda dan aljanna
Na'am.
kishi kishi ne.
Na'am malam.
Eh, Saboda haka yanzu mutum da ya ba da umarni cewa na mutu kuma kuka kila, wani za masa an ba don shi ya ba da umarni an hana.
Allah ya saka. Na'am.
Wannan ba zai nuna masa cewa za a yafi masa nan gaba ya shiga aljanna ba. Na fata ka gane. Ko shi a aljanna za a yi masa laifi.
Na fahimta.
Me yasa Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wani za a yafe maka amma shi an fito da kai a wuta.
Haka.
Shi wuta ya cinye ka kafin ya fito da kai. Dan aljanna ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce faman kana fi qalbi miskala zarrati khair dakhala janna. Duk wanda aka samu miskala zarrati a zuciyarsa da imani ina cikin wuta za sa shi aljanna.
Allahu akbar.
Saboda haka umarni a yi sabo ko an yi wani abu na laifi, Allah zai iya kama ka daga bai sa ka aljanna.
Na'am.
In dai kai ne ka ba da umarni a yi wannan kukan, kai ka sa a yi wannan barnan, ka shuka barnan, to Allah ya so iya fi maka, ba ya so kuma ya maka azaba daga bai sa ka aljanna.
Na'am. Mallam, wanda kuma shi ba shi ya ce a yi kukan ba, bai sani ba ma an yi.
Bai sai ya ce ba kuka Allah wala taziru waziratu wizra ukhra. In bai sani ba, ba shi yasa ba, Allah ba zai kama shi ba. Amma ha kawai ce in na mutu ku tara ku mu kuka. Na lokacin jahili shi na Allah ke fara.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Duk da malam ana ta nuna mana cewa minti ɗaya kaɗai ya rage mana, ina ganin ba za mu samu iya sa wata tambayar ba. Sai dai mu sallama nan kuma mu kallo masu kallo alƙawari cewa gobe ma in Allah ya da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama, za su sake ganin mu da wannan fili na fatawa. Kar ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, insha Allah za mu haɗu da ku a goben. A madadin yan uwa abokanan aiki tun daga Abdulhai At-Tayyib da ke ɗaukan hoto, injiniyan namu Malam Hamza, sai kuma injiniyan sauti Walid Mahajub, Muhammad Ibrahim mai kula da haskaka shirin, Yahya Ahmad da ke kula da na'urar CG, sai kuma Ahmad Ishaq wanda ke kula da ɗakin watsa shiri. Malam Nazifi, kai ma ban manta da kai ba. A madadin babban bakon namu Sheikh Abdul Wahab Abdullahi Imam Hussein wal Jama'a, wanda shi ya amsa mana wa'annan tambayoyi da suka shigo ta waya da ma wa'anda muka zo da su a rubuce a hannu, wa'anda kuke turo mana ta WhatsApp da kuma watan SMS, da ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf, a madadin jagoran shirin Hani Ali Mahmud, nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske